Abun da za a iya tuna shi da shi suna da yawan gaske, amma na farko shine nagartarsa a matsayinsa na ɗan adam. Mutum ne mai integrity, iya da nagarta ta tsantseni na rayuwa da tsayawa akan gaskiya da adalci. Na biyu, mutum ne mai discipline. Idan ya ɗoru akan al'amura masu kyau baya bari a rayuwarsa. Abu na uku, mutum ne mai juriya, yana da matuƙar juriya a rayuwa. Na huɗu da zan faɗa, da yawa suna ga baƙon abu ne, shine cewa mutum ne mai kyauta. Yana da kyauta Baba Buhari matuƙa da gaske. Da yawa ba su sani ba ne don shi ba mai tara abu ba ne. Amma a zaman da na yi da shi na shekara 24, ina da yaƙinin cewa mutum ne mai kyauta. Wasu ba sa sani ne don shi bai da abun duniya da yake tarawa. Amma ni kaina ya mun kyauta manya-manya guda biyu da ba zan iya manta ba har ƙarshen rayuwata. Eh, ba kuma biyun ne kaɗai ba, akwai wasu koma bayan wannan. Waɗannan na daga cikin abubuwa nasa. Mutum ne mai girmama iyaye da kuma dukkan na gaba da shi. Idan ka mu'amalance shi za ka san yana ga girman iyayensa, iya ga girman dattawa, yana ga girman sarakuna, yana ga girman malamai, yana ga girman dukkan wasu manyan mutane a ƙasa kuma yana ƙaddara su. Sannan ba za ka ji ya faɗi wata magana marar daɗi a kansu ba. Wannan na daga cikin abubuwa na nagarta nasa da ya riƙe, wanda kuma za ka ga Allah ta'ala sa ƙaunarsa a zukatan mutane da yawa. Kuma alkawari ne na Allah, idan Allah ya so mutum yakan sa sonsa a zuciyar mala'iku, ya ce wa mala'iku su so shi, sai kuma ya ce wa mala'iku su sa sonsa a zukatan talakawa. So duk lokacin da ga mutum talakawa suna ƙaunarsa da yawa, kyakkyawan zaton da ake cewa alama ce ta mai iya yiwa Allah yana son mutumin. Waɗannan su ne abun da muka yi tare da shi. Sannan tsayawarsa a kan nagarta, mu da muka zauna da shi ba inda za a ce mana ko ga wata matar banza tasa ce, ko ka ga a ce ko ya sha giya ko ya yi wani sabon Allah mai girma, ba mu taɓa ga wani abu ba. Waɗannan su ne daga cikin abubuwa na nagartarsa da ba zan manta ba, kuma nake ga akwai abun koyi da yawa da za mu iya tuna shi da shi. Kuma muna fatan shaidar da muka masa Allah ya karɓa. Domin ya tabbata cewa in aka yi shaida ta ƙwarai Allah ya karɓa, makomar mutum aljanna ne. To ba mu san komai da shi ba, mu da muka zauna da shi muka yi aiki da shi a matsayin 'ya'yansa kuma yaransa, sai alkhairi. Wannan alkhairin muna roƙon ya bi shi. To kira da nake da shi na farko, mu sani duk aiki na alheri da muka yi kanmu muka yi wa. Kuma haƙƙi ne mu riƙa tuna mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya da addu'a. Idan muka yi wannan, mu ma ba za mu tabbata a duniya ba. Ran da muka gushe sai Allah ya kawo masu yi mana addu'a. Saboda yadda muka yi mu ma haka ake mana. So ina nasiha da cewa a masa addu'a da sauran shuwagabanni na ƙwarai da suka koma ga Allah, da iyayenmu da malamanmu da makamantansu, cewa duka Allah ya gafarta musu. Kuma na biyu, mu sani a shari'a da addini ita mutuwa tana yanke gaba. Duk time da kake da saɓani da wani mutum aka ce ya rasu, to yana da kyau ka sani cewa ba a gaba da macacce. Haka fiyayyen halitta ya karantar da mu cewa duk wanda ya rasu ba a gaba da shi. Eh, musamman ko wanda ya rasu akan imani ba ka gaba da shi.